Muna kira al'umma su ci gaba da taimaka ma wannan bayan Allah daidai bakin gwargwado yadda Allah ya hore wasu, saboda babu wanda ya san menene gobe zai haifa a rayuwa.
Shi dai taimakon marayu wani abu ne wanda ke da matuƙar mahimmanci a mahangar shari'ar addinin Musulunci. Hakan ya sa a ranar Alhamis nan da ta gabata, wanda ita ce 27 na watan uku shekara ta 2025, makarantar Al-Asfar Islamic Academy da ke nomba 3 School Road, Rafin Guza, Kawo, Kaduna suka shirya wani gagarumin taro domin tallafawa daga cikin marayu na wannan makarantar da kayan sallah. Ita dai wannan makaranta na Al-Asfar Islamic Academy sun shahara ne ɓangaren taimakon marayu, abin da ya shafi ilmantar da su, tufatar da su da kuma ciyar da su. An gudanar da wannan taro na rabon tallafi ne a harabar wannan makarantar da ke nomba 3 School Road, Rafin Guza, Kawo, garin Kaduna. Marayu 63 ne waɗanda suka amfana da tallafin kayan sallah. To mun halarci wurin bayan an kira waɗannan marayu ɗaya bayan ɗaya aka ba su tallafin suturan nan. Shirin Gari Ya Waye mun keɓe wasu daga cikin waɗannan marayu inda muka ji ta bakinsu musamman game da wannan tallafin kayan sallah da aka ba su.
Sunana Faisal Aliyu. Gaskiya na yi farin ciki sosai, kuma Allah ya ɗaukaka makarantar nan, Allah ka sa mata albarka. Ina jin wani farin ciki a raina saboda ko da bani da uba, wasu za su taimaka min.
Sunana Abdulrahman.
To ya kake ji game da ƙoƙarin da wannan makaranta ke yi, musamman ɓangaren taimakon ku marayu? Kai ma maraya ne?
Eh.
To ya kake ji game da yadda za ka gudanar da sallah?
Ina jin daɗi sosai.
To daga nan ne kuma muka ji ta bakin wasu daga cikin iyayen waɗannan marayu mata.
Sunana Hadiza, ina kawo marayu ne su 10 ne ma.
Marayu 10 kika kawo nan? Kuma duk sun samu wannan kayan sallah?
Na zo da biyar biyar, an jima za su zo. Ya saka masa da alheri, Allah ya sa a mizani, Allah ya sa, Allah ya ɗaukaka su, Allah ya ba su masu musu suma. Allah ya sanya alkhairi, mun gode, mun gode.
Kin ce marayu nawa kike da su a nan?
Su 10 ne.
Waɗanda aka mutu aka bari?
Eh. Mun gode wa Allah tunda yanzu mun samu waɗannan mutane suna taimaka mana. Allah ya ƙaro irin su, Allah kuma ya ɗaukaka su.
Sunana Maryam Sani.
Kina da ɗa ne a cikin wannan yawan?
Ina da ɗaya.
Yana ina?
Gashi nan.
Ok, wannan?
Eh.
To ya samu wannan sutura da aka raba masa?
Tabbas ya samu. Mai farin ciki sosai ƙwarai. Kuma Ubangiji Rahama muna roƙon Allah ko da yaushe Allah ya ƙara ɗaukaka wannan makaranta da mutanen cikin ta baki ɗaya da duk wani wanda ke ƙoƙarin taimaka ma wannan al'umma. Mun gode sosai. Allah ya saka. Ina kira al'umma su ci gaba da taimaka ma wannan bayan Allah daidai bakin gwargwado yadda Allah ya hore wasu, saboda babu wanda ya san menene gobe zai haifa a rayuwa.
To daga bisani ne kuma muka ji ta bakin wasu daga cikin malaman wannan makaranta na Al-Asfar Islamic Academy.
Sunana Ruqayya Ismail, ni ma'aikaciya ce a wannan makaranta, malama ce. Tallafin nan dai ana yin shi ne ga waɗanda suka rasa iyayensu, wanda za a nuna musu suna da gata, ba wai sun rasa komai nasu ba ne a rayuwa. Muna jin farin ciki sosai, kuma muna roƙon Allah Ubangiji ya ƙara ɗaukaka wannan makaranta da ƙungiyar gaba ɗaya. Allah Ubangiji ya ba mu ikon da mu da duk wasu masu ƙoƙarin suna jin burin suna son su taimaka ma marayun mu ma, Allah Ubangiji ya dafa ma kowa ya ba shi ikon aikata wannan aiki na alkhairi.
To daga ƙarshe mun yi nasarar keɓe wasu daga cikin shugabannin wannan makaranta na Al-Asfar Islamic Academy.
Sunana Mardiya Ibrahim Muhammad, ni ma'aikaciya ce a wannan makaranta ta Al-Asfar Islamic Academy. A matsayina shine darakta ta biyu kuma mataimakiyar shugaba ta Al-Asfar Orphanage Foundation. Yau mun tara ainihin wa'annan marayu ne waɗanda ba gaba ɗayansu kenan ba, amma iya waɗanda Allah ya ba mu ikon za mu iya tallafa musu kenan da kayan sallah a wannan shekara. Su ne wanda bara mun sama adadin wanda ya fi haka, amma kuma yanayin hali da kowa ya san halin da ƙasar take ciki shi yasa muka samu wannan adadi wanda muka zo za mu ba su kayan sallah iya gwargwadon abin da Allah ya ba mu iko. Ya kimanin mutum 62 kenan wa'anda muka ba samu daman ɗinka musu kayan sallah. Kiran da za mu yi ga al'umma shine ka sa ma ranka idan ka ɗauki nauyin ɗanka guda, 'ya'yanka biyu, to ka samu ko guda ɗaya ne ka samu ka ɗora, domin baka san wa za ka amfana da shi ba gobe, kuma baka san 'ya'yanka a hannun wasu ma za su girma ba, saboda baka da tabbas za ka kai gobe. Wa'innan duka ba su da tabbas ɗin iyayensu ba su yi tunanin cewa za su tafi su basu a wa'innan ƙananan shekarun ba, sai ga su. To Mu yi ƙoƙari mu zama kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ana wa kafilil yatimi ka hataini fil janna. To mu yi ƙoƙari mu ɗabbaka wannan hidima wanda muna sa ran albarkacinsa, albarkacin ɗaukan nauyin maraya, Allah ya ji kanmu, mu ma ya ji kan bayanmu, kuma mu samu aljanna ranar gobe kiyama.
Wannan taruwa da muka yi a nan, mun taru ne a ƙarƙashin hukumar makarantar Al-Asfar, wanda ita wannan makaranta mai albarka kowane shekara takan ɗauki nauyin marayu dangane da abin da za su ɗan sa a jikinsu na sallah. Kamar shekaran da ya wuce ina ga mun raba kaya a ƙarƙashin ita wannan makaranta guda 230. To bana kuma alhamdulillahi, duk da kowa ya san yadda banan take, to amma alhamdulillahi akalla dai mun samu na yara 57, kuma alhamdulillahi ga yaran sun zo kuma mun raba masu wannan kaya. So wannan makaranta alhamdulillahi gaskiya muna ƙoƙari. Menene ƙoƙarin? Shine kusan muna tattali ne tsakankanin mu malamai. Kashin farko, kowane malami daga abin da ake biyan sa albashin shi, wani zai ce a cire naira 500, wani zai ce a cire 30, wani zai ce a cire 10, wani zai ce a cire 1000 a cikin abin da ake biyan shi, dan abin da yake sharuwa na karantarwa da yake. To wannan ne muke dan tattarawa. Bayan mun tara sai mu ga karamar sallah da babban sallah me za mu yi marayun, ko yanayi ya sa wayansu lokuta marayun sun zo makaranta za a ga wani bai ma karya ba, ba ma kuma abincin da zai ci. Misali, da mun ga ana cin karatu yaro yana kuka, maraya ne, sai mu tambaye sai ce bai karya ba ne. To wannan ke sa sai mu yi ƙoƙari dan abin da muke da shi sai a dan samu mai abinci a so a ba samu a bashi ya ci. To musamman masu abincin gaskiya suna tallafa mana. To akwai kuma wasu bayan Allah wanda su ma suna ba sa son a ambaci sunansu gaskiya, ba su suka can ana ambatan sunayensu ba. To suna ƙoƙari, musamman akwai bawan Allah da yake jagoranta mana ɓangaren kayan break da yaran suke samu a wannan ɓangare na Rafin Gwaza. Kudin lokaci idan aka yi break za ga ana raba musu biskit da dan sweet da sauran abubuwa dai wanda iyaye sukan ba wayanda su 'ya'yan suna nan, iyayen suna raye sukan ba 'ya'yansu. To su ma marayan ana samu ana ba su. So gaskiya ba mu da abin da za mu ce sai dai godiya, musamman dai malamanmu wanda bayan karantarwa da suke karantar da yaran, sannan kuma alhamdulillahi shi su kuma nan bayan Allah suna taimakawa.
Akramakallah, wannan makaranta marayu ne kaɗai kuke ɗauka ko akwai sauran masu iyaye da suke karatu a wannan makaranta?
A ai ita makarantar gaba ɗaya na masu iyaye ne, amma marayun ita hukumar makarantar take ɗauka marayun da kanta. Amma akwai makaranta na masu iyaye da kuma marayun da waɗanda suke da ɗan ƙaramin ƙarfi, duka ana haɗe gaba ɗaya. Amma su marayun da ya gaskiyar magana hukumar makarantar take ɗaukan su, maganan school fees ba sa biya, ba sa biyan school fees, sai dai ɗan kuɗin jarabawa da kuɗin sayar da tafiya da sauran shine kawai ake karɓa.
To wayanda suka amfana da wannan wato tallafi na kayan sallah, marayun da ke makarantar ku ne ko har da na waje wayanda ba a makarantar suke ba?
To gaskiyar magana mafi yawancin wayanda muke ba na makarantar mu ne, sai dai akan dan samu wa'insu daga waje kaɗan haka su shigo, amma dai mafi yawanci gaskiya marayun makarantar mu ne. Duk abin da muke kusan su muke ma, don kowa zai dan ɗibi abin da zai iya ne, tunda harkar maraya yanzu gaskiyar magana sai mutane mun dage, sai mun yi kuma ƙoƙari a cikin shi, saboda marayun kun ga da yadda yanayi yake, kullum ana ta hidiman marayun. Yau kaga akwai bawan Allah da bara kaman yanzu tare da shi muke a nan, Mala Aliyu, tare da shi muke a nan wurin, da shi muke wannan rabe-raben kayan. Amma yau an wayi gari kusan Ramadan uku ko da Allah ya mishi rasuwa. Yanzu haka akwai dan shi a ciki, yanzu haka akwai dan shi a cikin nan wurin, da shi muke ayyukan. Bara kamar yanzu muna nan tare, amma Allah ta'ala ya sanya azumi ɗaya, biyu, na uku Allah ya karɓi rayuwar shi.
Shin ba ku buɗe, ba ku ba da kafa ba ne al'umma su shigo domin ba da nasu gudunmawar a irin wannan tafiya?
To alhamdulillah gaskiya mun ba da kafa, yanzu kuma za mu ƙara buɗawa, duk wanda ya gani ya ji to ya taimaka ma wayannan marayu dangane musamman littafan karatunsu, suturan sawansu, ɗan abin da za su rinka lasawa gwargwadon hali. To ga wannan abu ne mai kyau a faɗaɗa shi don al'umma su san shi kuma su yi amfani da shi.
Kimanin marayu nawa ne suke ƙarƙashin wannan makaranta?
To gaskiya yanzu dai a wannan branch din muna da branch a Malalin Gabas, a can akalla mun ba da umarni a ɗauki mutum 50. Marayun an ba da umarni a ɗauki mutum 50 a can. Takariban dai yana ga muna da kusan mutum 260 ko da 50.
Marayu.
Eh, marayu ne kawai.
Wanda kuma ku ke ciyar da
Mu muke ci da su, ana ba su. Yanzu ma mun ƙara muna ƙoƙarin modernizing ɗin abin ya zama akalla mun samu wuri da za a rinka dafa abinci. Wato maimakon biskit ɗin da ɗan sweet, ya zama muna ɗan ba da wani abu mai ɗan nauyi, ko ɗan irin su kunun gyaɗa ko ɗan abinci dai wanda yaro zai ɗan ci in ya zo. Dan mafi yawanci za a shiryo su ne daga makaranta, ku je makaranta in an gama za a kawo. Babu, babu, ta ce ne kawai ya zo makaranta in an gama za a kawo, amma bai da shi.
Za ga sun zo abinci da ake ci da rana, yaran sun yi tagumi, abun tausayi, abun tausayi.
Malam, ta wani hanya za a iya cin muku?
Ya abu na farko, ita hukumar makarantar tana nan wajen Gwamnan Secondary School Rafin Guza, ko kuma akwai ma'aikatan mu ko ina. In dai har mutum yana so ya taimaka, sai ya zo wurin dan ya ga wurin kuma ya ga marayu. Ga su nan ne a zube, da ka zo zan fito maka da su. 08035878684. To insha Allah, in dai Allah ya sa aka tuntuɓi wannan lamban, za a same mu. An same mu kuma kana kiran mu, za mu tura ka zuwa ɓangaren da za a tarbe ka, a ga gudunmuwar da ka kawo kuma ta ina za a aiwatar da shi.
Hakika wannan babban ƙalubale ne ga sauran al'umma da sauran makarantu, da fatan za a yi koyi da wannan makaranta na Al-Asfar Islamic Academy wurin ganin an jajirce an tallafa wa marayu ɓangaren ilmantar da su, tufatar da su, ciyar da su. Ƙarshen wannan rahoton kenan, Abdullahi Musa Sogiji, DITV gari ya waye.